An dai yi jana'izar wato shahararren ɗan shirya fina-finan Hausan nan Abdulwahab Awarwasa a nan gidan mahaifinsa da ke Kurmi a nan cikin babban birnin garin ta Kanon Dabo. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin kallon cikakken bidiyon. Haka zalika da kuma wasu bidiyoyi wanda masu sauraro abin zai matuƙar ba ku mamaki. Kamar da yadda wani ya fito yana ikirari shi malam ne, ya fito yana wasu munanan kalamai akan marigayi Abdulwahab Awarwasa, da mu karan kanmu masu kama wannan rahoton ba mu dai ji irin daɗin kalaman da ya yi ba, musamman ma da yake danganta Awarwasa da yadda yake harkan ta'addanci da kuma ƙwayoyi a cikin fina-finai. Amma masu sauraro, kafin mu kai ga sako muku cikakkun wannan bidiyon, muna so don Allah da ku danna subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka domin kallon cikakkun bidiyon. Allah ya yi wa shahararren ɗan shirya fina-finan Hausan wato Abdulwahab Awarwasa rasuwa ne a jiya Litinin. Abdulwahab Awarwasa dai ya ɗan yi fama da rashin lafiya na shanyewan ɓarin jiki. An yi jana'izarsa yau Talata da misalin ƙarfe 9 na safiya a gidan mahaifinsa da ke unguwar Kurmi a nan cikin babban birnin Kano ta Dabo. Sai dai kuma jim kaɗan dai wasu da dama sun fito suna ta cece kuce, musamman ma kan irin bidiyoyin da za mu sako muku. Wanda masu sauraro tabbas abin zai matuƙar ba ku mamaki, musamman ma irin furucin da yanzu aka koma ana yi wa 'yan Hausa fim da masu shirya fina-finan Hausa. Bari dai mu fara sako muku bidiyon da kuma sauran wasu bidiyoyin da aka yi martani. Sannan daga ƙarshe masu sauraro, muna so kuma don Allah da ku bayyana irin naku ra'ayoyin akan wannan furucin da wannan ya fito yana yi akan marigayi Abdulwahab Awarwasa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Allah, ina roƙonka kai wa wannan bawan duk abin da ka ga dama. Da dukkan wani ɗan fim da ya mutu akan wannan fasikanci na fim, Allah roƙonmu kai masa abin da ka ga dama. Wannan shine magana da za mu, tunda tun kuna raye muke muku nasiha ba za ku ɗauka ba, kun ƙi. To da haka addu'a da za mu muku, Ubangiji Allah ya muku duk abin da ya ga dama. Wannan shine abin da za mu faɗa. Ba laifi ba ne kai in ka ce Allah ji kansu tunda musulmai ne, kuma sannan in ka ce haka ma ikhtiyar ne, zaɓi ne ka ba Allah subhanahu wa ta'ala. Ku duba ku gani yanzu don Allah wannan da me za ka tuna shi? Cire wuƙa, shan wiwi, safarar miyagun ƙwayoyi tare da saida su shine sana'arsa a fim. Kan haramun akan haramun. Ya kamata ko fim ɗin za ku yi, tunda ba za ku ji magana ba, ku dinga siffantuwa da mutanen kirki, in kun mutu za a dinga tuna ku da alkhairi. Amma ku duba ku gani, bayan haramcin fim, a fim ɗin ma haramci yake yi. Me ya amfanin wannan? Ku duba gashin kansa, me za a sa a tuna da shi? Kai yanzu ba abin kunya ba ne ana sa wannan hoton wai an sa ma rest in peace, gashi ka mutu da irin wannan abubuwa. Amma ma'isha ta Allah, in ya ga dama zai gafarta, in ya ga dama sai azabtar. Yaf'alu ma yasha, yaf'alu ma yuri. Ban ce kar ka ce Allah jikin shi ba, amma in ka ce Allah ya masa abin da ya ga dama, kamar girmama Allah ne ka bashi ikhtiyar. Wannan shine tsakaninmu da duk wanda ya mutu yana irin wannan fasikanci na fim. Don haka ku ji gashi nan dai ɗaya bayan ɗaya yanzu ana ɗauke ku. In mutuwa bata zama ma wa'azi ba, to jahannama ita tafi dacewa da kai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Masu sauraro, muna so kuma da ku bayyana irin naku ra'ayoyin kamar yadda za mu sako muku wasu bidiyon yayin da wasu da dama suka yi wa wannan mutumin da ya fito yi wannan kalaman akan Abdulwahab Awarwasa. Domin kun san ita addini fahimta ce, kuma kazalika ita rayuwa kowa da irin nashi fahimtar, kuma kazalika ita rayuwa kowa da irin nashi tunanin. Yasa kuma muke so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin akan kalaman wannan bawan Allah da ya fito yayi akan marigayi Abdulwahab Awarwasa, tare da addu'ar Allah ji kansa. Da dai a cikin 'yan kwanakin nan za mu ce cewa an sako 'yan masana'antar ta shirya fina-finan Kannywood a gaba, duba da ba yadda gaba ɗaya aka taru aka zama ɗaya ba, kuma kazalika abubuwan da ake aikatawa a fim ba fa shi ba ne mutum yake aikatawa a zahiri. Idan mutum yana taka wani rawar a cikin shirya fina-finai, ba fa lalle ba ne a ce wannan shine ɗabi'ar tasa a zahiri. Bai kamata mutane su dinga yankewa mutane hukunci kai tsaye ba. Don mutumin da ya imani da Allah kuma kazalika ya imani da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne, bai kamata a dinga jefa su da irin wannan munanan kalaman ba.
Yanzu wannan mutumin abin da yake aikata abu ne na kan gaskiya? Wallahi tun da nake ban taɓa ganin jahilin mutum kamar wannan mutum ba. Kowa da ka gansa a duniya wallahi wallahi yana aikata ba daidai ba, sai dai na wani ya fi na wani. Kuma bari ka ji in gaya maka wani abu. Yanzu a ce ɗan uwanka ne ya mutu yana aikata ba daidai ba, a fito a ɗauko hotonsa a faɗi abin da ka faɗa, za ka ji daɗi? Bawan Allah, wallahi tun da nake a TikTok ban taɓa ganin jahilcin da aka yi ya ɓata min rai ba kamar wannan jahilcin. Wallahi ban taɓa ganin jahilcin da ya ɓata min rai ba kamar wannan jahilcin naka. Wannan dabbanci ne. Ka kimanta, ka ɗauka, ka ce a gidanku idan kai baka aikata ba daidai ba, bar shi ƙaninka ba zai yi ba ya aikata ba daidai ba, a danginku ba zai ba, kuma kai namiji ne, za ka haifa, za ka haifi mace, za ka haifi namiji. A cikin zuri'a ka wallahi wallahi ƙarya ne a ce ba za a samu wanda yake aikata ba daidai ba. Yanzu idan aka ɗauko zuri'arka aka tallata shi a duniya ya mutu yana ƙasa, ba a bi shi da fatan alkhairi ba, kawai sai a ɗauko hotonsa a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba zan maimaita ba. Wallahi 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 wasu mutanen suna da ilimi amma ba su amfani da iliminsu, ba su amfani da iliminsu saboda jahilci yarin jaye su. Wani jahilin ba zai aikata abin da ka faɗa ba, wani jahilin wallahi ba zai aikata abin da ka faɗa ba. Banza kawai, wannan dabbanci ne wallahi. Kuma an wallahi sai an maka, da izinin lahi sai an maka, sai ka ji abin da 'yan uwansa suka ji, sai an maka insha Allah.
Masu sauraro, kamar da yadda kuka ji, ita ma wannan ta fito ta bayyana irin nata ra'ayoyin da kuma rashin jin daɗi akan kalaman da wannan ya fito akan marigayi wato Abdulwahab Awarwasa, da irin fatan da yake masa da kuma irin yadda yake aibata wato marigayin, yadda duk wanda aka ce a yau baya wannan duniyar ba fa abin da yake buƙata face a ci gaba da taya shi da addu'a, domin duniya fa ba fa kamar lahira take ba, lahira ba kamar duniya take ba. Balantana a ce cewa yau idan kana wannan kaddarar, gobe za a iya sauya maka zuwa wata kaddarar. Ita fa gidan lahira duk abin da ka je da shi ita za ka tarar ta har abadan abadina, babu canji, haka a ciki za ka dawwama. Ba kamar gidan duniya da idan kana yau kana da shi gobe baka da shi, ko kuma jibi ka samu ka rasa ba. Ita dai lahira idan mutum ya zo ya zo kenan. Bai kamata ko da mutum ya aikata wasu munanan abubuwa, bai kamata a dinga furtawa ba, face kawai a dinga masa fatan alkhairi tare da samun rahamar Ubangiji, domin Ubangijinmu mai rahama ne. Tabbas za ka iya ganin mutum yana aikata abubuwa ba daidai ba, wanda kake tunanin cewa ba fa lallai ba ne ya garzaya zuwa aljanna, amma kuma sai ka ga a baɗilinsa akwai abubuwan da yake aikata wanda daga shi sai mahaliccinsa, sai ka ga sanadiyan wannan abin sai ka ga ya garzaya zuwa aljannatu firdausi. Abdulwahab Awarwasa tabbas yana taka rawar gani gurin harkan shirin dabanci a cikin fina-finansa, amma wannan ba shi ke nuna cewa Awarwasa mutumin banza ba ne ko kuma a'a ɗan daba ba ne a zahiri. Domin rawar da Abdulwahab Awarwasa yake takawa a cikin fim shiri ne, kuma kazalika kai mai sauraro ka riga da ka san cewa shirin fim ba fa gaskiya ba ne, ba fa abin da mutum yake aikatawa a zahiri shi yake aikatawa a fim ba. Wasu lokutan za ka ga an iya fitar da mutum a wani tsiga daban-daban. Masu sauraro, Allah dai ya karɓi abinsa wato Abdulwahab Awarwasa. Sannan masu sauraro, muna fatan da Allah da ku ci gaba da taya shi addu'ar samun rahama, da kuma Allah ya sa manzon Allah ya karɓe shi, tare da masa fatan samun rahamar Ubangiji. Allah ya yi masa masifin azabar lahira da kuma duhun kabari. Sannan ya Allah ka sa idan tamu ta zo, Allah ka sa mu cika da